Bari mu fara da China. Gwamnatin ƙasar ta ƙwace izinin aikin wasu 'yan jaridun Amurka na jaridun Amurka uku, lamarin da ya ƙara muna na faɗan da ke tsakanin manyan ƙasashen biyu na duniya. Sai kuma a Birtaniya, gwamnatin ƙasar ta gabatar da wasu matakan gaggawa jiya Talata da nufin dakatar da yaduwar cutar coronavirus. Haka kuma a Italiya, cibiyoyin kasuwanci a ƙasar sun canza salo domin samar da abubuwan da ake buƙata don yaƙi da ɓarkewar cutar coronavirus. Bari kuma mu leƙa Mexico, koma bayan tattalin arzikin ya sa matakan da gwamnati ta ɗauka na hana yaduwar cutar coronavirus ba su yi tsanani kamar na sauran al'ummomin duniya ba. Daga ƙarshe kuma a Spain, fiye da fursunoni 20 ne suka hau kan rufin wani gidan yari na 'yan gudun hijira da ke Madrid jiya Talata don nuna rashin amincewarsu da mummunan halin da suke ciki a gidan.